Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin kace ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hamas ta ce ta harba rokoki zuwa Isra'ila daga Gaza. 'Yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani muhimmin gari da ake haƙar ma'adanai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya akalla mutum takwas ne suka rasu sakamakon wani mummunan haɗari da aka yi a birnin Abuja.
Abin da muka gani kawai, tirelan nan ta taho ta gwabzan motoci, tana gwabzan motocin nan wuta ta tashi bal. Motocin da take gabansu ta hau, wasu kuma suka zo suka haɗe da ita a baya. Akwai akalla akwai motoci kusan 15.
To yau ce ranar gangamin faɗakar da al'ummar duniya game da mahimmancin tsaftar baki.
Shi baki kawai ba wai don ci aka yi shi ba, saboda akwai dangantaka tsakanin baki da abubuwan da ke jikin mutum. Za ka ga an samu dangantaka tsakanin baki da masu ciwon zuciya, baki da masu ciwon diabetes.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta hallaka 'yan bindiga kusan 100, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Hamas ta ce ta harba rokoki uku zuwa Isra'ila daga Gaza, sai dai Isra'ila ta ce ta kakkaɓo ɗaya daga ciki sannan babu wanda ya jikkata. A wani labarin, rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi Falasɗinawa da su kauce babbar hanyar shiga Gazar. Rundunar ta ce ta jibge dakarunta bisa babbar hanyar da ta haɗa arewaci da kudancin Gaza.
Israeli media reporting this morning that with renewed demands for Palestinians to move to the south from the north.
Wakiliyar BBC ta ce kafar watsa labaran Isra'ila ta ruwaito cewa wannan wani sabon umarni ne ga Falasɗinawa da su janye daga arewaci zuwa kudancin Gaza. Shugaba Zelensky na Ukraine zai gabatar da jawabi a gaban shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai waɗanda ke gudanar da taro a Brussels kan tattalin arziki da ƙalubalen tsaro da yankin ke fuskanta. Ana tsammanin zai masu ƙarin bayani kan wayar da ya jiya da Donald Trump, wanda ke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da mamayar Rasha ya haifar. Shugabannin za kuma su tattauna hanyoyin da za su bi domin inganta tsaron yankin da kuma yadda za su yi gogayya da ƙasashe mafiya tattalin arziki, wato Amurka da China.
But the other big thing in the summit today is about competitiveness.
Wakilin BBC ya ce ɗayan babban abin da ke gabansa a wajen taron shine gogayya.
If Europe is to improve its defence, it needs to have a competitive economy.
Idan Turai na son inganta tsaronta, dole akwai buƙatar ta bunƙasa tattalin arzikinta. Hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine ya haifar da gagarumar fashewa a sansanin sojin saman Rasha da ke Engels, mai nisan kilomita 700 daga fagen daga. Gwamnan yankin Saratov ya ce ana kwashe mazauna yankin. Wurin dai wata maɓoya ce ta dakarun Rasha da ke harba bama-bamai da makamai masu linzami masu cin dogon zango akai-akai kan Ukraine. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Hukumomin Turkiyya sun ce sun tsare mutane kusan 40 kan abin da suka kira da yaɗa abin da kan iya tunzura jama'a a shafukan sada zumunta kan kama magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu. An kama tare da tsare Mr. Imamoglu da ƙarin wasu gwammai da ke da alaƙa da 'yan hamayya a jiya Laraba, inda ake tuhumar su akan rashawa da taimakawa 'yan ta'adda. An kuma haramta dukkan wani gangami da zanga-zanga na tsawon kwana 4 a ƙasar. Ko da yake masu adawa da gwamnati sun ce suna shirya gudanar da wata gagarumar zanga-zanga.
There are already calls today for more large demonstrations to happen at universities across the city.
Wakiliyar BBC ta ce sun riga da sun ce sun kira gagarumar zanga-zanga a jami'o'in biranen ƙasar a yau. 'Yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani muhimmin gari da ake haƙar ma'adanai a arewacin lardin Kivu, yayin da 'yan tawayen ke ci gaba da faɗaɗa hare-hare a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majiyar jami'an tsaro ta ce 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda sun shiga garin Walikale a jiya Laraba. Garin yana kusa da ɗaya daga cikin yankin da ake haƙo wani ma'adanan ƙasa mai mahimmanci a duniya. Ƙwace iko da Walikale na zuwa ne duk da kiraye-kirayen tsagaita wuta da shugabannin ƙasashen Congo da Rwanda suka yi a ranar Talata bayan tattaunawar su ta farko. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Zelensky na Ukraine zai gabatar da jawabi a gaban shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai waɗanda ke gudanar da taro a Brussels kan tattalin arziki da ƙalubalen da tsaron yankin ke fuskanta. Ana tsammanin zai masu ƙarin bayani ne kan wayar da ya jiya da Donald Trump, wanda ke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da mamayar Rasha ya haifar.
Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A taron manema labarai ta hanyar sadarwa ta intanet, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya zargi ƙasashen Turai da yaƙin amincewa da mara baya kan ƙoƙarin da Amurka da Rasha ke yi wajen samar da zaman lahiya, duk da cewa Washington da Moscow ba su gayyaci shugabannin ƙasashen Turai ba wajen saka hannu a tattaunawa kan Ukraine.
Нет, сигналов со стороны Брюсселя, ну, мы слышим ежедневно много сигналов со стороны Брюсселя. Главным образом, сигналы со стороны Брюсселя.
Babu wata alama daga Brussels. Mun sha ganin alamu da dama daga Brussels a kowace rana. Yanzu akwai alamun da manyan biranen ƙasashen Turai sun kasance, bari mu ce, tsarin ɗaukar matakan soji na Turai. Wannan kuma na nunawa ƙarar cewa abu ne da bashi da kan gado a wannan lokaci da ake ciki da shugaban ƙasar Rasha da na Amurka ke duba hanyoyin samar da yanayin zaman lafiya. Ta wata kalmar kuma, Turai ta yi nisa, bari mu ce, wajen ɗaukar matakan soji da kanta ta mayar da ɓangaren wurin yaƙi.
Shugabannin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai suna wannan taro ne domin tattaunawa kan faɗaɗa hanyoyin tsaro da gudanar da zozayya ta ɓangaren tattalin arziki.
To a gaishe da Abdu Halilu da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya akalla mutum takwas ne suka rasu sakamakon wani mummunan haɗari da aka yi a saman gadar Karu a birnin Abuja. Wasu kuma gwammai sun samu raunuka bayan da wata babbar mota mai amfani da iskar gas na CNG ta ƙwace kuma ta afkawa dandazon motoci akan titin Abuja zuwa Keffi da yammacin jiya Laraba. Shaidu sun ce al'amarin ya yi sanadin ƙonewar motoci kusan 20. Ahmed Wakili ya ziyarci wajen da abin ya faru, ga kuma rahotonsa.
A nan ina gadar Nyanya ne inda aka samu haɗarin mota, inda wata tirela ta shigo tsakiyar motoci. Dama doka ce idan har ƙarfe 4 ya yi tirela baya wucewa, sai dai a wannan karan abin ya zo da akasi, yadda jami'an tsaro suka ce sun yi ƙoƙarin tsaye da shi direban tirelan amma bai tsaya ba. Hakan ya kawo ya faɗa wa motoci, aka samu salwantar rayukan mutane. To malam, kana ɗaya daga cikin wa'anda wannan haɗari ya faru akan idansa. Me za ka ce game da wannan abu?
Sunana Alhaji Umar Datti. Mu kusan ganau ne akan wannan hadari, domin hadarin ya faru misalin ƙarfe 6:30 a jiya da yamma, gab da za a sha ruwa.
Me ka gani, me ya faru?
Abin da muka gani kawai, tirelan nan ta taho ta gwabzan motoci, tana gwabzan motocin nan wuta ta tashi bal. Motocin da take gabansu ta hau, wasu kuma suka zo suka haɗe da ita a baya. Akwai akalla akwai motoci kusan 15 da wannan tirelar da muke gabanta kuke gani ta ci da wuta.
To kamar gawawwaki nawa ko kuka agaza wajen ɗauka?
Ai a jami'an tsaro ne kawai za su iya ba da nambar gawawwakin da suka iya ɗauka, ba domin komai ba, domin lokaci dare yayi kuma wuta tana ta tashi, mutane duk mun tsorata mun koma gefe guda.
To malam, he ka fara da cikakken sunanka ko kai waye?
Sunana Murtala Yakubu Salihu.
Me ya faru?
Yau abin da ya faru, kamar yadda dan wana yake faɗa, cewa gaskiya mota ce ta taso tun daga sama tana ci da wuta, kuma a the spot kuma ta zo ta ci gaba da hawa kan mutane, wanda daga nan kuma wutar ta ci gaba da tashi ga sauran motoci.
To a nan dai ina ɗaya daga cikin jami'an VIO wanda shi yake kwamanda a wannan wuri. Sai ka fara da cikakken sunanka ko kai waye?
To sunana Shehu Dalhatu, ni ne area commander na Kubo Command.
Kamar mutum yanzu report ɗin da muke samu daga wajen MTD, police MTD, suna shaida mana mutum takwas ya samu, mutum takwas suka Allah ya marasuwa, mutum 15 suna asibiti a National Hospital da Karu da Custom Hospital a Karu.
A yanzu dai haka dai kamar yadda nake gani, ga ma'aikatan kwana-kwana suna kashe sauran wutan da ke ci a wani ɓangare, ga kuma jami'an VIO suna daidaita motoci, ga jami'an Road safety, ga yi dai yanzu dai jami'an VIO suna ɗaukan wayannan motoci suna lodin shi zuwa motarsu domin tafiya da su a ci gaba da bincike kuma da ayyuka na gari a kai. Sai dai lokuta da dama masana na ganin kamata ya yi gwamnatin Najeriya ko kuma hukumomin Najeriya suna ɗaukan tsauraran matakai kan ababen hawa domin tabbatar da ana bin doka da oda na ƙasa. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Nyanya a Abuja, Najeriya.
To yau 20 ga watan Maris rana ce da kowace shekara akan ware domin gudanar da gangamin faɗakar da al'ummar duniya game da mahimmancin tsaftar baki.
Taken ranar ta bana shine "Baki mai cike da farin ciki shine farin cikin rayuwa." A birnin Abuja, ƙungiyar likitocin baki ta Najeriya na gudanar da wani gangamin faɗakarwa game da mahimmancin lafiyar baki albarkacin wannan ranar. Ga kuma ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar, Dr. Fauziya Idris Safiyo, ta yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Yau ranar baki, lafiyan baki na duniya, duk an haɗu on 20th March, ana haɗuwa a yi outreach, a gabatarwa da mutane muhimmancin kula da lafiyan baki da haƙori. Ba wai kawai dan baki ba ne mutum zai yi brush shikenan, akwai wasu abubuwan da ya kamata mutane su rinƙa yi. Tun ranar Talata aka fara program ɗin nan, mun je makarantu, mun ba yara brush da toothpaste, mun musu bayanin abubuwan da za su yi. Yau ma insha Allah za a yi wasu abubuwan. Ka gani tun da safe an je an yi work, an dawo, an yi zagaye asibiti, an dawo, za a ɗan yi gabatarwa. CMD tun ɗazu shi muke jira, za a yi gabatarwa, za a ɗan yi conference, sannan za a je wani makaranta again daga nan a ƙara yin bayani da wayar da kan mutane akan lafiyan baki.
Kamar tsawon wani lokaci za ku ɗauka kuna wannan abu?
Ai sati ne guda, an fara tun ranar Talata, Laraba, yau kaga Alhamis ko gobe Juma'a, so satin ne gaba ɗaya aka yi. Gobe insha Allah akwai makarantun da za a je, groups groups ne, akwai wanda za su je wani makaranta a Dutse su wayarwa da yara bayani akan lafiyan baki da sauransu. Sannan mu ma akwai group ɗin da za mu je wani makarantun. Gaba ɗaya satin abin da ake ta yi kenan.
Taken wannan bikin wannan shekara shine cewa yadda lafiyayyen baki yake da alaƙa da farin cikin rayuwa. Wani zai ce menene alaƙar farin cikin rayuwa da lafiyar baki?
Ok, ba ma farin cikin rayuwa ba gaba ɗaya, shi baki yana da matuƙar amfani. Kawai ba wai don ci aka yi shi ba, saboda akwai dangantaka tsakanin baki da other abubuwan da ke jikin mutum, kamar su lafiyan zuciya, za ka ga an samu connection, an samu dangantaka tsakanin baki da masu ciwon zuciya, baki da masu ciwon diabetes, irin dai komai komai har mental health, saboda lafiyar ƙwaƙwalwa. Yawwa, akwai kwanakin nan da aka yi wani bincike an gano cewa lafiyan baki ai yana da dangantaka da wani cuta ana ce mai Alzheimer's disease, like cutar mantuwa kamar zan ce in mutum ya fara girma. So shi sa ake so mutane su rinka zuwa asibiti at least sau biyu a shekara, ba wai sai kana da ciwo zaka zo ba, ya kamata ka rinka zuwa akai akai saboda wasu cututtukan a baki ake fara gane su. Ba wai sai kana jin like kaman kana da rami ba ko dasashin ka na ciwo ko haƙorin ka na ciwo zaka zo, ya kamata a zo duk wata 6. In ka kama bakinka kaman ka kama jikinka ne.
Kamar wace irin shawara zaki ba wa jama'a da ƙarshe game da kula da lafiyar baki, musamman masu kula da ƙananan yara?
Tun kafin ma yaro ya fara yin haƙori ya kamata a rinka wanke mai baki. Sannan ba wai sai kawai haƙorin shi ya fara ciwo zaka kawo shi asibiti ba, zaka kawo shi sau biyu a wata. Sannan a rinka kula da su, ko yara ba sa son wanke bakin su da daddare, wannan wankin bakin na dare yana da matuƙar amfani. Ka tsawatar wa yaronka, ka sa shi a gaba, tsaya har sai yayi, ka gani ya ɗau minti 3 na yana wanke haƙorin shi, saboda haƙorin yara shine yake riƙe wurin da haƙorin babba zai zo. In aka samu matsala da haƙorin yara, haƙorin girma in ya fara zuwa zai zo shi ma da matsala.
Dr. Fauziya Idris Safiyo kenan, wata likitar baki a Abuja, babban birnin Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 13 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'atu Runka ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojojin ƙasar ta yi ikirarin halaka 'yan bindiga kimanin 100 a ƙasa da mako ɗaya a cikin jihohin Tilaberi da Difa, tare da ƙwato kayayyaki da dama, yayin da dakarun ƙasar suka rasa mutum 10. Ga kuma rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin rahotanninta na mako, rundunar sojin Nijar ɗin ta ce ta hallaka 'yan bindiga 45 a jihar Tillaberi a wani farmaki da sojojin ƙawancen IOS suka kai a maɓuyar 'yan bindigar. Kafar talabijin ta ƙasar RTN ce ta sanar da labarin, tana cewa.
À l'ouest du pays, au sein de l'opération NIA,
Ta ce a yammacin ƙasar cikin aikin rundunar Operation Niya da yammacin ranar Asabar 15 ga wannan wata da muke ciki. Bayanan sirri sun ambato 'yan bindiga na ƙungiyar IS a babban Sahara da dama a mahakar zinare ta Kiral. Hakan ya ba dakarun runduna ta musamman damar kaddamar da wani farmaki ta ƙasa da ta sama a wannan wuri da zumar kawo ƙarshen kwasar ganimar zinaren da 'yan bindiga ke yi ba kan ƙa'ida ba, da kuma kawar da abokanan gaba. Wannan farmaki da ya samu kyakkyawan shiri daga rundunar ya ba da damar kawar da abokan gabar da suka samu ban hannu daga 'yan uwansu 'yan bindiga da suka hito daga Burkina Faso sama akalla babura 100.
Sai dai in ji rahoton na RTN, cikakken haɗin gwiwa tsakanin dakarun sojin ƙasa da na sama na Nijar da Burkina Faso ya ba da damar mamayar 'yan bindigar waɗanda suka ranta cikin nakare.
Le bilan de ces violents affrontements se décline comme suit. 2 RPG-7,
Ta haka ne kuma dakarun suka ce sun kwashi ganimar yaƙin da suka hada da bindigogi samfari daban-daban, albarusai, nakiya da babura, tare da hallaka 'yan bindiga 45 a gumurzun ƙasa, baya ga waɗanda aka hallaka yayin farmaki biyu na jiragen sama da aka kai kan gungun 'yan bindigar da suka arce. Sai dai in ji rahoton, tara daga cikin dakarun ƙasa ta Nijar ne suka kwanta dama yayin wannan artabu, wasu bakwai suka yi rauni, sai dai rahoton ya ce rayukansu ba su cikin haɗari. Sai a daren 17 ga watan Maris nan da muke ciki, wasu da ake kyautata zaton cewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai wa wani sansanin soja hari a Shatuwangu da ke yankin Difa. Harin da ya jawo asarar rayukan sojoji huɗu tare da jikita wasu da dama, a yayin da sojojin suka ce sun hallaka kimanin 'yan bindiga 50.
A gaida Cima'ila Isufu. To kimanin shekaru 5 kenan bayan ƙaddamar da sabuwar jami'ar sufuri ta Najeriya a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma a yanzu haka a cewar hukumar jami'ar ta na makarantar ta bayar da gudunmuwa wajen ingantuwar harkar sufuri a ƙasar. Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da shugaban jami'ar Farfesa Umar Adam Katsayar, wanda kuma ya masa ƙarin bayani kan nasarorin da jami'ar ta samu.
Banda ɗalibai na kashin farko da aka ɗauka wanda sun gama shekara ta farko lafiya lau, jarabawa ta zangon karatu na ɗaya da na biyu, sun shiga yanzu shekara ta biyu, kuma an samu ƙannansu, wato kashin ɗalibai na biyu a wannan jami'a mai albarka, su ma an ɗauke su har ma sun fara karatu. Kaga kenan jami'a tana bunƙasa, domin banda su ma malaman da ake buƙata domin karantar da su ɗaliban da kuma sauran ma'aikata da ake buƙata domin tallafawa malaman wajen karantar da ɗaliban nan duka an ɗauke su.
Ganin cewa wannan jami'a ta sufuri ita ce ta farko a Najeriya, kace ba a Najeriya kawai ba ma da Afirka. Wannan bai zamo ƙalubale ba ganin cewa kila babu ko ƙwararru a ɓangaren da za su iya gudanar da karantarwa yadda ya kamata da kuma irin kayayyakin aiki da ake buƙata?
Eh, wannan gaskiya ne, domin ko lokacin za mu fara karatun, kamar yadda kowace jami'a kafin ta fara sai ta sami izini daga hukumar nan da ke kula da jami'o'i a Najeriya, wato a turance National Universities Commission. Da muka tankara akwai abin da suke kiran shi kundin fara karatu. To bisa ƙa'ida akan samu karatukan da za a yi ko kusa-kusan da za a yi waɗanda dama ana yin su a wannan hukuma, shikenan sai ku ɗora a kai, wato abin da ake kiran shi ƙarancin abin da ake buƙata, wato minimum academic standard ko wanda za a fara karatu da shi. To sai aka yi rashin sa'a, wannan jami'a tunda sabuwa ce kuma a wani ɓangare sabo wanda ba a yin digiri a kai, sai ya kasance da yawa daga cikin kusa-kusan da ake son a karantar babu ma wannan abin da ake kiran shi curriculum. Kaga kenan ashe akwai Yes.
Babu kamar tsarin karatu kenan.
To kaga manhajar karatuttuka a wannan ɓangarori, kaga lalle wannan zai kasance babban ƙalubale.
Manhaja.
Amma dai cikin hukuncin Allah sai muka nemi ma'aikata ƙwararru, wato farfesoshi a ɓangarori daban-daban ciki da ƙasar da wajen Najeriya, wanda su ne suka harhaɗa mana wannan kundin da ake buƙata, wanda muka kai ma ita wannan hukuma da ke kula da jami'o'i a Najeriya, wanda ita kuma ta diba, sannan suka tura kuma wasu manya-manyan malamai a ɓangarori daban-daban na sufuri, wanda bisa wannan ne suka ba da rahotonsu ga ita wannan hukuma, wanda bisa wannan rahoto nasu ne kuma aka ba da izini aka fara karatu.
To ina kuka samu malaman Ina kuka samu malaman da suke da irin ƙwarewar da ya kamata su ɗauki kwasa-kwasai na sufuri ɗin?
Za ga lalle an sami ƙalubale kenan. To alhamdulillahi, dama shi duka karatu wanda za a fara shekara ta farko, idan za a yi kimiyya da fasaha wato engineering, za ga duk kwasa-kwasai ne iri ɗaya wanda za a kira su na basic sciences. To a shekara ta farko babu ƙalubale sosai. Haka ma ɓangaren da ya shafi management, za ka samu shekara ta farko duk karatun iri ɗaya ne. Kai engineering shekara ta biyu ma za a ga karatukan akan yi sun yi kamanni da juna ko kusan iri ɗaya ne, har sai an je shekara ta uku wato ake tafiya ɓangaren da za a nemi ƙwarewa. A dalilin haka mun sami
Manyan malamai a irin wannan ɓangarori wanda su ne suka fara tallabar ɗaliban. Kuma mun sami irin wannan malamai waɗanda ake kiransu visiting lecturers, wato